Ta zaman aure. To tunda fuskar da aka kalla kenan, to za ki iya mana bayani fashin baki, ke da kina sauraron ƙorafe-ƙorafe, me ya saɓanin haka ga al'umma yadda ya ce a ringa amfani da ita?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Ita wannan kafar sadarwa, kamar yadda Dr. Hussein ya yi bayani, kafa ce ta shirya alkhairi. To amma duk sanda ka zo da al'umma abin alkhairi, to akwai kuma kishiyarsa a gefe. Domin yadda al'umma suke, akwai nagari, akwai ɓata gari, to haka zalika duk abin da za su yi mu'amala da shi yakan zama cewar mai alkhairi ko rabinsa. Saboda haka idan ka duba, malam, za ka ga cewar wannan kafafen sadarwa, ni a gurina amfaninsu yana da yawa, amma kuma illolinsu yana da yawa. To amma me ya kamata zamantakewar rayuwa al'umma ta yi?
Musamman ta aure.
Musamman ta aure. To ma'auratan nan, idan ka gyara sai ta gyara, idan kuka gyara sai iyalinku su gyara. Amma duk in aka rasa wannan gyaran, kaga yanzu abin da yake yawan faruwa a su waɗannan kafafen na zamani kamar su Facebook, su WhatsApp, su Twitter ɗin, su Instagram, za ka ga yawanci namiji kawai ya ɗauki hankalinsa daga kan matarsa, ya tafi kawai yana ta laluban wasu matan a cikin wayannan kafofin.
a cikin wannan kafofin sadarwar.
To idan ya lalube su kuma sai ya fara hira da su ta ba gaira ba dalili, ba tare da yana tare cewa da wa zai hira, mata aure ce, budurwa ce, ko ma da wa za ka yi hira. Hira da iyalinka ai ya fi daɗi kuma ya fi albarka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya umarni da cewar ku yi wa iyalinku, ku nuna musu soyayya da kulawa da ta hanyoyi masu dama. To yanzu tunda wannan abar waya ta zama mahaɗin rayuwarmu, to ta cikin wayan nan ni ina ganin an kawo abu mai sauƙi da iyali za su ingantu ta cikinta. Misali, an samu matar Bahaushe tana da kunya, ta dubi mijinta ta ce masa ina son ka, ya sahibina, ya abin ƙaunata. Amma yanzu ta cikin wayan nan tun tana.